Barkan ku da zuwa wannan lokacin. A wannan bidiyo din so nake nuna muku yadda za ku iya duba wato ainihin hard disk da RAM ɗin kwamfutar ku. Yawanci za ku ga idan kuna son ku siya kwamfuta, ku siya sabon kwamfuta ko wato ko wanda dai aka riga da aka amfani da shi, kila second ne ko fairly used, za ku ga ana cewa to me RAM ɗin kwamfuta ko me hard disk ɗin kwamfuta. To idan mutum kuma bai san yadda zai duba ba, to zai iya kasancewa a wato kada mutum ya ba kan shi kunya ko kada mutum ya ba kanta kunya. To idan kuna son ku duba wato hard disk da RAM ɗin kwamfuta, yawanci dai abin da za ku iya yi farko, za ku ga nan inda aka sanya This PC ɗin nan, za ku iya clicking ko ku zo daga inda wannan file ɗin nan yake da ƙasa ku yi clicking. To amma yawanci dai zan ba ku shawaran ku yi clicking daga inda This PC, ko wani kwamfuta kuma a wasu kwamfuta kuma ba This PC za ku gani ba, za ku ga an sa My Computer. To sai ku yi clicking, ku yi double clicking kenan. To da kun yi double clicking dai, ga inda dai kwamfuta za ta kawo ku. To sai ku da haka yake ko, so sai ku ƙara girman abin saboda ku yi daga na abubuwan sosai. Daga wurin nan sai ku ce maximize. To idan kun gama maximizing, to kun ga dai daga nan wurin an ce wato local disk. Wato nan wurin inda aka ce muku local disk, ana nufin hard disk kenan, hard disk ɗin kenan. Local disk na nufin hard disk. To girman dai hard disk ɗina dai yanda kuke gani bai wuci 300 da wasu abubuwa ba, saboda kun ga dai an ce mana 151 ne free, wato ainihin daga cikin 200 da kaza kaza. To akwai dai, to ina nufin dai bai wuci dai 250 ba gabaki ɗaya dai hard disk ɗina. To amma idan kuna son ku duba gabaki ɗaya, haka za ku yi, sai ku kawo wato cursor ɗin ku, wannan abin dai wanda abin nan da ke motsi, wannan abu ake ce ma cursor, sai ku kawo shi inda dai ba kowane rubutu daga nan ƙasa, sai ku yi right click, sai ku yi open. Kun ga dai daga nan wani an ce properties daga ƙarshe kenan. To sai ku click ɗin properties, za ku ga yana loading, sai ku ɗan jira. To kun ga dai an ce ga processor ɗin kwamfutar ku nan wurin. Idan kuka daga nan wurin za ku ga an sa processor. To ga yanda ake duba processor. Idan aka ce me processor ɗin kwamfutar nan, to 2.40 ne processor ɗin kwamfutar nan da kuka dai gani a screen ɗina. Idan kuma aka ce maku me RAM, kun ga dai aka ce install memory, aka sa in bracket RAM. Idan aka ce me RAM ɗin kwamfutar, to wato RAM ɗin kwamfutar 8 gig ne. Ba wannan za ku duba ba wannan ciki, a'a, na wajen nan za ku duba, 8 gig ne RAM ɗin kwamfutar nan. To idan kuma aka ce maku me hard disk ɗin kwamfutar ku, yanda kuka gani a waje muka riga da muka duba, to ga hard disk ɗin mana 250, ba kwamfuta wanda aka ba 231. To kawai dai kila dai bai ida cika bane ba lokacin da aka saida mana hard disk ɗin. To amma dai 250 za ku ce masu. Idan kuka ce 231, to mutumin zai iya kasancewa yana dariya, saboda zai ga cewa kamar mutum bai san yadda ake da ya kiran RAM ba. RAM dai babu dai 231, sai dai 250. To yauwa, koko dai fiye da hakan, koko in ce wanda bai kai haka ba, kila su 180 haka. To haka ake duba dai a kasance. Kun ga dai, kun ga RAM, processor. Idan aka ce ku duba processor, processor ne nan wannan 2.40. Kuma aka ce ku duba RAM, 8 gig kenan. Kuma ga hard disk wanda nace ma 250 daga farko. Idan kuma kuka duba how many bits, za ga wasu computer 32 bit ne a koko wasu kuma 64, kamar dai nawa dai 64 ne. Ta ake gane bambancin 32 bit koko 64 bit? Za ga kuna son ku install ɗin wani abu a computer ku, to he computer ku ta ce a'a, ku computer ku 32 bit ne, to koko 64. Haka dai ake gane bambancin su. Sai da an jima ku.